Bikin kamun kifi na Argungu, wato Argungu Fishing Festival, yana ɗaya daga cikin manyan shahararrun bukukuwan gargajiya da suka shahara a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Wannan biki ya samo asali ne a shekarar 1934. Ana yin shi ne a garin Argungu da ke cikin jihar Kebbi.
An ƙirƙiro bikin ne a matsayin wata hanya ta tabbatar da zaman lafiya tsakanin tsofaffin masarautu guda biyu, wato daular Usmaniya da kuma masarautar Kebbi, bayan shekaru masu yawa na saɓani da kuma rashin jituwa. Domin nuna alamar sulhu da haɗin kai, aka shirya wannan babban taron kamun kifi a kogin Argungu. Tarihi ya nuna cewa lokacin da sarkin musulmi na wancan lokaci, wato Hassan Ɗan Ma'azu, ya kai ziyarar girmamawa ga sarkin Argungu, an shirya gasar kamun kifi domin nuna farin ciki da ƙarfafa zumunci tsakanin masarautun guda biyu. Wannan ne ya zama tushen bikin da ake gudanarwa har izuwa yau. Tun kafin wannan lokaci ma, al'ummar yankin sun kasance masu gudanar da bukukuwan gargajiya da suka shafi kamun kifi da kuma buɗe kakar kamun kifi. Amma daga shekarar 1934 ne aka mayar da shi babban biki na ƙasa wanda ke haɗa al'adu, wasanni, rawa, kokawa, tseren kwale-kwale da sauran abubuwan nishaɗi. Sai dai duk da ɗimbin tarihin da bikin ke da shi, akwai wani lokaci da aka taɓa dakatar da shi na ɗan lokaci sakamakon annobar duniya ta COVID-19 a shekarar 2020. Wannan ne karo na farko cikin dogon tarihin bikin da aka samu tangarɗa saboda dalilin lafiya da kuma tsaron jama'a. Matakin ya kasance ne domin kare rayuka da bin ƙa'idojin da hukumomi suka gindaya a lokacin annobar. A yau kuwa dawowar bikin da aka gudanar ya ƙara tabbatar da cewa al'ada ba ta mutuwa. Jama'a daga sassa daban-daban sun hallara domin shaida gasar kamun kifi, nuna al'adu da kuma jin daɗin wannan gagarumin biki da ya zama alamar zaman lafiya da haɗin kai.
Ku ci gaba da kallo da kuma sauraron Garkuwa FM 95.5 daga nan garin Sokoto. Sunana Asma'u Yahya Musa.